Assalamu alaikum wa rahmatullah. ‘Yan uwa, barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon bidiyo na wannan darasi da muke gabatarwa na YouTube for Creators, ma'ana YouTube ga waɗanda suke buƙatar suna samun kuɗi. Yau insha Allahu bidiyon mu zai mana bayani ne akan yanda ake bayyana waɗannan zaɓuɓɓuka da zaka gansu irin su home, su channel, su videos, su about da sauran abubuwa makamancin haka. Da yanda za ka ɗora wa YouTube channel ɗinka logo ko kuma mu ce profile photo, da kuma yanda za ka ɗora mata cover photo. Ma'ana yanda za ka saita wa YouTube channel ɗinka bayanan da zai sa ana ganin ta in aka yi searching. Akwai sabuwar YouTube channel da za ka ga mutum ya buɗe, bayan ya buɗe ta sai ka ga ana ta searching ɗinta an kasa samo ta. To saboda YouTube ba su gama sanin da zamanta ba. To bayanan da za mu sa ka bayyana yau su za su ba YouTube channel ɗinka damar YouTube su gane cewa wannan YouTube ta zama cikakkiyar channel wanda za a yi amfani da ita. Don haka ku biyo mu har zuwa ƙarshen bidiyon mu ku ga yadda ake bayyana waɗannan muhimman abubuwa wanda babu wata YouTube channel da za ta tafi dole sai da su, sannan ku ga yadda ake ɗora profile picture ta hanyar da ta dace da yadda ya kamata a ɗora shi da kuma wanne tsawo da wanne faɗi ake so ya kasance da kuma cover photo. Wassalamu alaikum, mu ci gaba.
Kamar yadda muka saba, ga shi nan mun buɗe Google Chrome ɗinmu. Bayan mun buɗe Google Chrome ɗinmu, za mu je mu danna waɗannan ‘yan madannai guda uku. Bayan mun danna su, za mu zo mu ja ƙasa, za mu je gun da aka rubuta desktop site. Ma'ana muna so mu maida Opera mu tana buɗewa kamar muna buɗe ta a kwamfuta. Saboda hakan ne zai taimaka mana wajen mu iya controlling ɗin channel ɗinmu ta cikin YouTube. Bayan mun maida shi tsarin kwamfuta, za mu zo mu shiga YouTube kamar yadda kuke gani. Da fari bayan fuskar YouTube ɗinka ta buɗe kamar haka, za ka danna wannan alama ta alamar email ɗinka wanda ga shi nan za ka ganta. Idan da hoto a email ɗin, za ka ga hoton ya bayyana, idan kuma suna ne, za ka ga sunan ya bayyana. Wannan alamar ta bayan ka danna ta, wannan ‘yar ƙofa za ta buɗe ‘yar ƙarama kamar haka. Za ka yo ƙasa, za ka zaɓi wannan zaɓin na farko wanda aka rubuta your channel. Bayan ka zaɓi your channel, wannan fuskar ce za ta buɗe. Bayan ta buɗe, za ka ga gashi nan kamar haka, ga sunan channel ɗinka. Sai ka danna gun da aka rubuta customize channel. Bayan ka danna customize channel, zai buɗe maka wannan fuska. Kamar yadda kuke gani, wannan ita ce fuskar channel ɗinmu, amma babu wasu zaɓuɓɓuka, babu wasu bayanai gabaki ɗaya irin su home, videos, playlist, channel da about, duka babu su gabaki ɗaya, duk ba su zo ba. To ya za a yi mu kawo irin waɗannan abubuwan? Da fari kowace channel tana da buƙatuwa, saboda mai ziyara idan ya shigo zai iya zuwa playlist, zai iya zuwa videos, zai iya zuwa about don ya ga bayanan channel. To kuma yanzu ba su bayyana ba, ya za a yi mu bayyana waɗannan zaɓuɓɓuka? To don haka kana da buƙatuwar ka buɗe waɗannan zaɓuɓɓuka don kowa yana ganin su. To idan za ka buɗe wannan zaɓuɓɓuka, kai tsaye za ka ɗan yo sama ka zo nan gefe, za ka danna wannan alamar ta setting, wannan ‘yar ƙaramar alamar ta settings. Bayan ka danna ta, wannan ‘yar ƙofa za ta bayyana a gabanka. Bayan ta bayyana, za ka je can ƙasa kamar yadda kuke gani, ga wani zaɓi nan an rubuta show discussion tab. Idan yana on, za ka bar shi a on ɗinsa, idan yana off, za ka buɗe shi kai on ɗinsa. Bayan ka yi on ɗinsa, za ka yo ƙasa kawai kai tsaye sai ka danna save. Bayan ka danna save, kamar yadda kuke gani, ga su nan gabaki ɗaya zaɓuɓɓukan mu sun bayyana: home, videos, discussion, playlist, about da sauransu. Bayan kammala buɗe waɗannan zaɓuɓɓuka, abu na biyu da za ka fara yi shi ne za ka sanya wa channel ɗinka profile picture ko kuma abin da ake cewa logo. Wannan picture ana sanya shi ne don mutane suna fahimtar ina channel ɗinka ta dosa. Don haka ana da buƙatuwar ya kasance logo ko kuma wani design daban. Ko da hotonka ne, ya kasance dai yana da alaƙa da abin da channel ɗinka take yi. Misali, idan channel ɗina tana bayani ne akan computer, technology da sauran abubuwa makamantan haka, ya kamata a ce a logo na a ga alamar kwamfuta da ɗan sauran abubuwa. Idan channel ɗina tana bayani ne akan irin abin da ya shafi lafiya da waye da waye, a ɗan ga wani alamu na lafiya a logo na. Dukkan abin da channel ɗina take bayani, in yi ƙoƙarin in ga a logo na na alaƙanta channel ɗin da shi. Sannan abu na biyu, shi hoton da ake ɗorawa a profile picture ana da buƙatuwar ya zama square. Idan an ce square, shine tsawonsa da faɗinsa su kasance daidai wa daida. Misali, idan tsawonsa 30 ne, to faɗinsa ma ya zama 30. Idan tsawonsa 40 ne, faɗinsa ma ya zama 40, saboda a haka zai fi zama tsaf-tsaf a kan hoto, yanda kowane hoto zai bayyana a jikinsa ba tare da an samu matsala ba. Kuma bayan idan ya zama wani waje ya fi wani faɗi, za ka iya sa hoton ka gan shi a gefe ko kuma ka gan shi a sama ko a ƙasa ko wani abu makamancin haka. To idan ka tashi sanya wannan hoto na profile, kai tsaye za ka zo daidai nan wajen da kake gani, sai ka danne wajen. Bayan ka danne, za ka ɗan ga wata alamar ‘yar alƙalami ta fito a ɗan nan gefe kamar yadda kuke ganin ta.
Bayan ka danna wannan ‘yar alamar ɗan alƙalami, wannan ‘yar ƙaramar ƙofa za ta buɗe. Bayan ƙofar nan ta buɗe, za ka ga ya kawo ma nan wajen, sai ka danna gun da aka rubuta edit. Bayan ka danna edit, shi ne zai kawo ka wannan fuska kamar yadda fuska nan ta bayyana da alamar ɗan circle na profile picture, a gefensa akwai wani ɗan alƙalami. Kai tsaye sai ka danna wannan ɗan alƙalamin. Bayan ka danna wannan alƙalamin, kai tsaye zai kawo ka gun da ake upload, kowa ya iya upload. Sai ka shiga cikin gallery ɗinka, sai ka yi upload ɗin logon ka ko kuma hotonka da kake so ka ɗora wa channel ɗinka. Gashi nan bayan mun gama ɗora hotonmu wanda muka zaɓa mu, ya gama yin upload, gashi nan ya nuna mana shi. A nan gefe za ka ga wasu ‘yan circle ƙananu, suna nufin idan kana so ka yi rotating ɗinsa dama ko kuma hagu, za ka iya rotating ɗinsa. A gefe za ka ga an rubuta done. Bayan ka gama komai, ka yarda cewa wannan hoton kake so ka ɗora, za ka danna done. Kamar yadda kuke gani, bayan mun danna done, gashi nan hotonmu ya hau kai tsaye. Yanzu wannan shi ne hoton profile ɗinmu, gashi nan mun ɗora channel ɗinmu hoto. Yanzu don haka duk wanda ya shiga ya searching channel ɗinmu zai ga wannan hoto. Bayan wannan hoto ya hau, kai tsaye za mu yi back. Kamar yadda kuke gani, bayan mun yi back, gashi nan ya hau kan fuskar kwamfutar mu ko kuma kan fuskar profile picture na channel ɗinmu. Don haka bayan kammala ɗora profile picture, abu na gaba ko kuma in ce na uku a darasinmu na yau shi ne yadda za ka ɗora cover photo. Cover photo yana da bambanci tsakaninsa da profile picture. Shi cover photo shi ne hoton da ake ɗorawa wanda yake ƙunshe da dukkan wasu bayanan channel ɗinka. Misali, idan channel ɗinka tana koyar da ilimi da waye da waye, za ka iya rubuta misali channel ɗin kaza tana koyar da ilimummukan da suka shafi physics, chemistry da kuma biology, shi kenan. Ko kuma ka iya cewa channel ce da take tutorial na yadda mutum zai samu kuɗi a intanet da kaza da kaza. Ma'ana ka bayyana wa mutane abubuwan da kake koyarwa a channel ɗinka a ɗan ƙaramin hoto, yadda idan mai ziyara ya shigo ya kalle ta zai fahimci kai tsaye wannan channel ɗin ta dace da ni ko bata dace ba. Misali, idan ka zo irin ko channel ɗin mata, ka ga an rubuta wannan channel tana koya yadda ake make up da kuma yadda ake ɗaura ɗankwali da sauran yadda ake dressing da waye da waye da waye, ka kai tsaye kana gani ka san ina wannan channel ta dosa, sai ka ga nan wajen zamanka ne ko kuma ba wajen zamanka ba. To don haka kowace channel tana da buƙatuwar cover photo, yana taimakawa sosai wajen ƙara kyan channel da kuma bayyana wa mutane cewa eh, wannan channel ashe channel ce cikakkiya. Har Khwarizmiyya ta YouTube, algorithm na YouTube yana amfani da irin waɗannan hotunan don ya bayyana wa mutane cewa eh, wannan channel official channel ce, ma'ana channel ce cikakkiya. Don haka wannan hoton kowace channel tana da buƙatuwarsa, za ka je ka ɗan yi design ɗinsa da ɗan hotunanka da sauran abubuwa makamantan haka. Bayan ka yi design ɗin wannan hoton, idan kana so ka ɗora wannan hoto, kai tsaye za ka zo nan wajen kamar yadda kuke gani, za ka danna gun da aka rubuta channel art. Sai ka danna gun da aka rubuta add photo from your computer. Bayan ka danna, kamar yadda kuke gani, gashi nan ya kawo mu gun da za mu yi upload. Zai kawo ka gallery ɗinka, za ka zaɓi hoton da kake so ka ɗora, kai tsaye sai ka ɗora shi akan channel ɗinka. Bayan ka danna ka ɗora, gashi nan zai yi alamar upload. Bayan ya kammala upload, kamar yadda kuke gani, gashi nan ya bayyana mana yadda cover photo ɗinmu zai bayyana a kwamfuta da yadda zai bayyana a TV da kuma yadda zai bayyana a waya. Idan muna da buƙatar mu ɗan gyara shakalin, sai mu ƙara shiga mu ɗauko wani da sauransu. Idan kuma wannan tsarin ya mana kamar yadda muke gani mu wannan ya mana, kawai shikenan sai ka danna save ko kuma OK, shikenan ka ɗora cover photo. Insha Allahu yau a nan ne za mu tsaya da bidiyon mu. Muna roƙon Ubangiji Allah ya sa a fa'idantu da abin da muke bibbiyawa da abin da muke koyarwa. Sannan muna roƙon ku ƙara kasancewa da mu, ku yi subscribe channel ɗinmu, ku yi like, sannan ku yi share da ‘'yan uwanku don wannan abu ya bunƙasa.